Ya fi shi fasaha iya magana.
فأحسب أنه صادق فأقضي له.
Sai in kulla shi ne mai gaskiya, sai in ba shi gaskiyansa.
نعم، ويجري أحكامه صلى الله عليه وسلم على الظاهر.
Shi kenan, manzo Allah na yanke hukunci ne akan abin da ya shafi zahiri.
نعم، وموجبات غلبة الظن.
Da mujibatu galibati zanni, da abin da ya fi nuna gaskiya, wato ta abubuwa kamar guda huɗu gashi. Mujibatu galibati zanni, wato abin da zato ya fi ta hanyar shaidu. Misali, ga mai gaskiya, mutane biyu ke rikici akan mashin. Kai, ina takarda shi? Ina mashin? Sai ce ai mashin na wajen wani. Kai, ina mashin? Ya ce gashi labai. Ina takarda? Ba takarda. Ina takarda? Ya ce yana wajen wani. Kuma kowa ya ce mashin ɗin shi. Ba kowa na da shaida kenan ba? Wannan shaidan shi mashin na hannun shi, wannan shaidan shi takardar mashin na hannun shi. To yanzu ya za ka yi kai alƙali? Sai ka ce to duk kowa ya zo da shaida guda biyu. Allah da ikonsa sai ya zama da mai takarda shine mai mashin. A tana yiwuwa mai mashin shi ke da mashin, ya ba da kila takardar ta hanyar wato jingina ne ta rabu da shi. Tana yiwuwa mai takarda shi ke da mashin, mashin takarda na hannun shi, kila an sace mashin ne ko wani abin da ya kama. Da ya za ka yi da su a kotu? Sai ka ce kowa ya kawo shaida guda biyu a dare. To da aka tashi, sai mai takarda ta yi ba shi ne mai mashin ba, sai ya kawo shaidu a dare guda biyu. Mai mashin sai ya kawo takarda guda ɗaya, a shaida guda ɗaya. Wa za ka ba gaskiya? Mai takarda. Su da shi ya kawo shaidu biyu. Musulunci bai baka daman kai shari'a da shaida guda ɗaya ba. A nan sai dai alƙali shi ma ya san kes ɗin, to sai kai wani ƙara ya zama ma wannan cikon shaida guda ɗaya. To da aka zo irin wannan, shine ma'ana mujibatu galibati zanni kenan. Shikenan, sai a ba wannan gaskiya mai shaidu guda biyu din, bi shahadati shahadati, ta hanyar shaidu guda biyu.
نعم، ويمين الحلف.
Ɗaya kenan ta hanyar da ake yanke hukunci. Ko kuma da suka zo, duk ku kawo shaida, kowa ba wanda ya kawo shaida, ba mai shaida, ya ce to shi kenan, za a yi rantsuwa. Wannan sai ya rantse, sai wannan bai je rantse ba. Wa za ka ba mashin? Wanda ya rantse. Wannan kenan.
نعم، ومراعاة الأشباه.
Ko mura'atul ashbahi, wato wannan shi ya ɗan fi wahala. Abinda ake ce ma mura'atul ashbahi shine da suka zo da ƙaran, sai alƙali ya duba da kyau. Wannan da ya ce mashin nashi ne, yaro ne ƙarami. Sai alƙali ya bincika, ya yi wani sana'a? Ka ce bai yi sana'a ba. Mahaifin shi na raye ko ya mutu? To bari mu ɗauko. Sai aka ce yana da rai. Yana da wani ɗan uwa da ya bashi mashin? Babu. Kai fa da kace mashin ɗinka ne, shi babba ne. Me ya sana'a ka? Ina sana'a kaza ne, gashi yadda na tara kuɗi ba, na ni kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, har na mallaki mashin. To nan shine mura'atul ashbahi. Ya fi sauƙi babba ya iya mallakan mashin bisa ƙaramin yaron, ko bai fi ba? To wannan shine ashbahu, amma ba wai don babban ya kawo wani bayan wannan ya kada ƙaramin ba ne. An fahimta da kyau? To shi ma manzo Allah na yanke hukunci ta irin wannan, shine mura'atul ashbahi.
ومعرفة الإفاس.
Da kuma ma'arifa na ifas. Misali, an kawo ma manzo Allah jaka da kuɗi a ciki ko da sutura a ciki. Wani ya zo ya ce nashi ne, wani ma ya zo ya ce nashi ne. Kai, jakakka wace iri ce? Sai ya ce ja ce. Kai fa, jakakka wace iri ce? Sai ya ce ja ce. Dukan suka ce jajaye. To kaga ana akwai kulle kai, akwai mai shaida, ba mai shaida. A jakarka akwai igiya? Sai ya ce tana da igiya. Wace iri ce igiyan? Sai ce kaza ne. Kai fa, akwai igiya? Ce tana da igiya. Wace iri ce? Ce kaza ne. To waye mai igiya irin wanda ya faɗa? Ko kuma tun farko jakan ba in an samu saɓani, wanda ya faɗi ainihin kalar jakan sai a bashi jakansa, an wuce nan. Ko kuma irin igiya, shine ma'arifatul ifasi, sanin jakan da kaya ko kuɗi ke ciki. To da shi ake yin wannan.
نعم، والوكاء.
Ko kuma igiyar da aka ɗaura jaka ɗin.
نعم، مع مقتضى حكمة الله في ذلك.
Malam ya ce kakkace manzo Allah shi ya tsara wannan, haka dai Allah shi ya ije abin shi, hikimarsa kenan a cikin yadda za a yi shari'a.
فإنه نعم، فإنه
Kaga irin wannan fa manzo Allah ne kawai aka bashi, sauran annabawa suna shari'a ne da kirdado. Domin in ka duba kisan Annabi Sulaimanu da annabi a ɗansa Dawud.